Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Dukan ku nan zan iya kashe ku.
Wai kawai irin mahaukaci ne wai.
Ba Audu ka dinga mun irin wannan dukan.
Ni shine zaka buge ni? Baka da hankali ne?
Na san ko me zaka mun, albarkacin Ladidi ne. Ga dama ma ka kashe ni, kai mun da abin da ya baka, kai ma albarkacin ta kake ci.
Wai me ke faruwa ne haka? Ka taɓa ne a ƙwaƙwalwarka ko me?
Wata ran a fim a boss zan fito.
Me?
A boss.
Amma dai kai mahaukaci ne wallahi. Wai dama duk abin fim kake wannan saboda hauka?
Kai, kaga wancan ƙarami ne fa, amma kusan mutum 10 ya kashe wallahi. To ni a zan yi wata ran an haɗa ni da su ni ma.
Wannan ne suna so su haukata ka. Wai katifa ta maka daga? Na rantse da Allah ba da dan ka in koye ka ɗakin nan mutanen ƙauye su dinga zagi na ba, wallahi da sai na koye ka. Duk ka hargitsa mun komai gaba ɗaya kwana biyun nan.
Audu ya kace ba dan uwanka ba ne ni. In fa na ci gaba, in fa na zama aktan nan fa, kai ma fa rabowa za ka yi.
Allah baka lafiya.
Wa alaikum salam. Alaikum salam. Ka ƙaraso.
Wallahi.
Ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Ko da na ji an ce ka kammala.
Eh wallahi na gama.
To Allah sa ya zama mai amfani a gare ka.
Amin ya Allah, ranka ya daɗe.
Malam Usama, mun yi magana da Zainab.
Eh.
Kasancewar kai kaɗai na sani a cikin manemanta. Ta faɗa min cewa ka kammala karatu amma har yanzu ba a samu aikin yi ba.
Wallahi tallahi. Wallahi na gama. Amma ba wani labari wallahi ranka ya daɗe. Wallahi.
To shi ne ce kafin na koma Sudan, insha Allah za mu shirya haɗuwa. A sai ka tattauna da iyayenka, sai a san yadda za a kullo magana auren ku. Ga wannan 10 miliyan da ce. Kuma naka ne. Ina fatan Allah ya sa musu albarka.
Ranka ya daɗe, wannan miliyan 10 jin nawa ne?
A wannan ba komai ba ne ai. Akan Zainabu abin da ba za mu iya yi ba. Ka san ita ce 'yar auta a ɗakin mu baki ɗaya.
Na gani. Wallahi na gani.
Saboda haka auren Zainab zai iya zama rahama a gare ka.
Eh,
Ka ji Allah ya sa musu albarka.
Allah ya saka alheri su bai. Allah ya saka alheri su bai. To ai zan lallaba. To ba nake ranka ya daɗe. Na gode ƙwarai wallahi.
Masha Allah.
Yawwa. Insha Allah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Kai ne Zakiru?
Ƙwarai kuwa Malama Ladidi mai kyau. Da fatan kin samu saƙo na a wurin babanki, kuma da alama har kin amince.
Na zo ne in faɗa maka dalili guda ɗaya da zai sa ka janye ƙudurinka a kai.
Menene wannan?
Me kake taƙama da shi da har kake tunanin za ka iya samu na a matsayin matarka?
Babanki bai gaya miki ba?
Wannan tsakanina da kai ne, ba da mahaifina ba. Me kake taƙama da shi?
Babanki zai iya zuwa gidan kaso.
Ma'ana kurkuku. Idan har na kashe rabin kuɗin da nake bin shi a wurin hukuma, kuma ba da niyyar su dawo ba.
Kana tunanin dan ka kulle mahaifina zai dame ni ne?
Me kike nufi?
Na yi duk wani laifin da kake tsammanin zai zama abin mamaki a wajen 'ya mace. Don ka kulle mahaifina bai dame ni ba. Sai dan ɗauke shi in sa shi a jerin laifukan da na yi.
Amma ba kya tunanin kar Allah ya kama ki akan hakan?
Kai ma ba ka tsoron Allah da kake son ka yi amfani da damar ka don ka cuce ni?
Ai ko a cikin addini ban ga inda na yi laifi don na nemi bashin da nake bi ba.
Sai ka amshi bashinka da duk wasu abubuwa da kake bi.
Mahaifinki ba shi da abin da zai biya ni sai ke. Don haka ni a wurina amsar ki ai ba laifi ba ne.
To ni a guri na laifi ne. Bashin da kake bin mahaifina an kai niyya ka kulle shi a kurkuku, wannan matsalar ka ne. Rayuwar mahaifina daban, rayuwa na daban. Aikin banza.
Lalle yarinyar nan baki da hankali. Kuma zan tabbatar miki da ni ma bani da hankali. Zan iya yin koma menene a kanki.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta
Kai, miliyan 10 fa.
Hamza, wato ni na san cewa gidan su Zainab akwai kuɗi. Amma ban yi tsammanin a kanta zan samu wa'innan manyan kuɗaɗen ba.
Yar auta ce fa, baka ji me ya ce maka ba za su iya yin komai a kanta.
Wai cewa fa wai ga wannan in je in ɗan yi amfani da su kafin zuwan wani lokaci sai a ga yadda za a yi.
Kai, ni fa account ɗina ko naira miliyan 1 bata taɓa gittawa ba fa. Ana maganan miliyan 10 ne yanzu. To yaushe ne bikin ku?
Wato ka san akwai abin da ke damuna.
Menene ke damun fa? Ka ni fa na yi mamakin fa Usama za ka yi kuɗi da wuri-wuri haka.
Da Allah ba shi ba.
Menene to?
Wato wa'innan kuɗin ko abin da kawai nake dubawa shine in tattara su in je in ba Ladidi.
Ladidi? Ladidi fa kake magana.
Eh.
Wai kai wani irin mahaukaci ne, ana maganan kuɗi kana maganan Ladidi. Dan Allah wannan kuɗin ka bari zan tafi da su saboda matsalar tsaro. Zuwa anjima da daddare zan zo in ɗauke su. Saboda kakka zo ka mana shirme.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin zuciya na ne.
Wannan maganan kuɗi ake ba zuciya ba.
To abin da za a yi, bari in tattara su na ajiye. In ya so kafin ka dawo gari ya waye na gama shirye-shirye na ko zan yi on the back.
A'a wallahi ba za a on Dubai da kuɗin nan. Wallahi tallahi kurmi ni na fa fahimta. Ba wanda zai je mana on Dubai da kuɗi.
Kurmi.
Yawa iya kasuwar kurmi ita ce ba sai na yi wahalar zuwa ba.
To me za ka me?
Wace ce ke kira? Yanzu haka mutuniyan ce ko? Zainab, yarinyar da take ta ɗawainiya da kai take son ka, amma kake yi mata wulaƙanci saboda wata banza can.
To ya zan yi? Ni kaina wallahi zuciyata ce. Ina mamakin yadda kamar ba ni ba wallahi Hamza. Ina masifar son Ladidi sai ka ce min shekara 50 da ita wallahi.
Allah yi mana shiru. Soyayyar banza, soyayyar wofi. Haka ne zaka zo ka ja mana abun kunya ana zagin mu a gari. Ana cewa maza mayaudara ne, maha'inta ne.
A'a. Kai kanka fa na san kaga wannan kuɗin ne shi yasa duk ka ruɗe wallahi.
Wani saurayi ne zai ga miliyan 10 ya tsallake, wanda sun isa siya maka so, shauƙi, ƙauna da tareriya da ita kankin kanta ma soyayyar ta gaskiya. Da Allah ni kaga wucewa ta.
Osama,
Na'am, ina jin ki.
ka ga saƙo?
Eh, na ga saƙo amma
Osama, na ƙosa auren mu yayi. Na gaji. Don Allah kada ka yi wasa, ka ji? Ka fito da sauri mu rayu cikin jin daɗi.
Na sani cewa samun ki a cikin rayuwana ba ƙaramin ci gaba ba ne. Haka kuma samun ki a cikin rayuwana ba ƙaramin nasara ba ne.
Ka san ina son ka ko? Ba na son amma a tsakaninmu. Na fi son ka fiye da komai, don haka zan yi maka komai fiye da komai.
Um, Yaushe za ki zo?
Yanzu ma idan kana buƙata.
A'a, ba dai yanzu ba. Ki bari gobe. Insha Allah zan kira ki sai in gaya miki inda za mu haɗu.
Da motarka za ka zo ko? Don Allah ka cire miliyan 2 ka sayi mota ka zo da ita.
Shikenan, zan siya.
Zainab? Eh wallahi ya zo.
Nana, ki saurare shi, zai miki faɗa ne har yanzu.
Faɗa kuma?
Ƙwarai da gaske.
Me yasa?
Saboda har yanzu zuciyarsa bata gama gamsar da shi cewa ya ba da kai bori ya hau ba. Ki je ki ji yadda za ku yi da shi, amma fa idan yana faɗan kada ki ɗaga masa ƙafa. Ki biye shi, idan ya matsa sosai ki wuce ki bashi guri. Amma fa ki tabbatar kin sauke mishi duk damuwan da ya saki a baya.
Ok, to ba damuwa.
Ɗawi su fito su ganki, ƙarshen kwalliya taka sannu abinki. Sarauniya na nan gare ki, zinariya kowa na so ya ganki. Duk duniya salogun tafiya in mata su zo gare ki nan ne za
Ba ki iya magana ba ne?
Ai in bana magana ka fi kowa sani.
Abubuwa da dama naki duk sun sauya, kin ɗauki wasu abubuwa da dama wanda ban san ki da su ba. Me ke faruwa ne, Nana?
Kai ka koyar da ni, ni ɗaliba ce. Karatuna yana zuwa daidai ne da inda aka koyar da ni. Saboda haka kada ka kalle ni da laifin da ba haka yake ba.
Amma Nana, da ba haka kike ba, Nana.
So kake in dawo inda nake? Ina bin ka kana wulaƙanta ni? Ina neman soyayyanka kana ganin kamar takura ka nake yi? To na gaji. Shi yasa na zubar da duk wani kayan yaƙi.
Me hakan ke nufi?
Hakan na nufin ka shirya fuskantar duk abin da ya zo daga wajena. Ba zan ƙara wulaƙanta kaina ba a wajen da ba a san darajata ba. A matsayita ta 'ya mace.
Wane ne ce bai san darajanki ba, Nana? Haba Nana. Ok, ko da yake na san dalilin da yasa kike min haka. Duk zubar da mutuncin da zan yi a tare da ki, ki rasa wanda za ki iya haɗa ni da shi sai wannan ba ƙauyen?
Ɗan ƙauye shine cikakken mutum.
Kika ce?
Wanda ya san darajar soyayya, ya san darajar 'ya mace. Za ka haɗa shi da wanda yake ganin mace a matsayin takura?
Yanzu ni kike gawa haka, Nana?
Eh, zan ta faɗa maka haka. Ko da ranka zai ci gaba da ɓacewa, amma dai ka san gaskiya nake gaya maka.
Ɗawi su fito su Ƙarshen kwalliya taka sannu abinki.
Kaga tafiya na.
Sarauniya na nan gare ki. Zina
To shikenan, sai kin iso. Wai shi Jamilu Nafsin ɗin nan waye shi?
Abin da ya kamata ka tambaya kenan, koko tashi ya kamata kai ka shirya in ta zo mu wuce.
To ai shi na ga sai wani lokaci yake ba mutane ne kamar wani sarki ba.
Sarki ne mana, tunda aiki zaka je nema wajen shi, kuma in Allah ya sa ya taimake ka da wannan aikin da kake rainawa shine Ladidi za ta biyo ka da kafafunta.
Ka fa tuna mun.
To
Ka tuna mun Audu.
Oga, ga mutum ne nan zuwa fa.
Ɗawi su fito su ganki, ƙarshen kwalliya taka sannu abinki. Sarauniya na nan gare ki.
Dan Allah wajen ka na zo.
Kowa na so ya ganki duk duniya salo.
Kai durin wannan kai. Ke sha zaman ki huta. Ai tun da na ga kin yi tattaki, kin kamo hanya kin zo gurin ɗan allo, na tabbatar da cewa na samu karbuwa 100%. Kin san ma menene? Ai daga yau babu abin da zai hana in canza sunana in koma na Ladidi.
Ai wannan sunan wani ya riga ka ɗaukan shi. Duk da dai ba san shi nake yi ba.
Waye wannan?
Yusufa mana.
Shi fa wannan Yusufan fa, diran da na yi arba da shi sai na yi katalla katalla, na yi gunduwa gunduwa da shi.
Kaga matsala na da kai kenan. Komai a kashe a kashe a kashe, to ta ya zan so ka?
Ai su wayannan mutanen ne, idan ba a nuna musu haka sai su rena mutane. Kuma ke kin riga kin sani akan ki fa ni ba wani abin da ba zan iya ba a cikin wannan ƙauyen.
A'a, ba sai an yi kisa ba.
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi.
To shikenan. To amma dai daga yau zan canza sunana daga ɗan allo zan koma ɗan allo na Ladidi.
Wannan ma yayi.
Amma sai dai akwai matsalar da za ta iya hana hakan.
Matsala kuma?
Wani Ustaz ne da ya shigo ƙauyen nan, yake takaman yana son ya samu Ladidi ko kuma yana son ya karɓi inkiyan na Ladidi. Matsala ta kenan kuma kai ma matsalar ka ce. In ba haka ba za ka iya rasa Ladidi.
Waye shi? Waye shi?
Yau na ji daɗi ban jira ku ba.
Haba, ai ba za ki jira mu ba ke, tun da ya ji an ce zuwa wajen Jamil Nafsu na tsadi ne da zai kai shi wajen Ladidi ta fara san shi, ai wallahi gaggawa shi ya dinga uzura mun ma.
Kana burge ni na Ladidi.
Amma fa ni Ladidi ta fi burge ni.
Na sani kana burge ni ne kawai saboda yadda kake wa soyayya hidima. Tabbas kuma na san da haka maza suke da mata sun zama 'yan gwal.
Shi kanshi yanzu bai san inda kanshi ke mai ciwo bane, dan da ya san me yake yi da ba zai irin wannan mahaukaciyar soyayya ba.
Me kake nufi?
Ga mata nan suna bin mu nan duk inda muka yi tudu da kwari ko ta ina bin mu suke da gudu, amma kai kana ce mu wata Ladidi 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 ta kadai ba ka canza.
Na ji dai ni ita nake so. Wallahi Audu ba dan kai bane ko sai na ma gwara na ma rashin mutunci wallahi.
Ka fara hankali fa. Na rantse da Allah dan dada ne da haide in ji kawai ga'u ka buɗe da duka, wallahi yanzu a hankali a hankali santa ma zai zo fita a zuciyanka.
Kai mahaukaci ne wai? Kar ka ji. Ni ba ban taɓa jin nadama ko da na sani akan Ladidi ba. In dai akan Ladidi ne a shirye nake in ba da raina gaba ɗaya.
Wai kuwa an taɓa maka duka akan Ladidi kuwa?
Ka wannan akan Ladidi ai buge-buge ma ke har jina jina an sha mai.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani ki.
Wai me yasa kake shan sigari?
Na fahimci cewa ba kya son warin sigarin nan, amma tunda ba kya so daga yau na daina.
Ƙwarai da gaske.
Waye ma kika ce? Zakiru ko?
Eh, ɗan gidan Malam Mamuda mai sikeli ne.
Mamuda mai sikeli? Ai kawai ubansa ya taɓa mari na. Lokacin ban mallaki hankalin kaina ba.
A lokacin kenan baka da hankali sai yanzu kai hankali.
Kawai na je ne na same sa yana auna audugarsa a sikeli, kawai ni kuma na zuba masa ruwa. Kawai yana ɗaga hannu kawai ya kawar da fuskata. Kuma na kalle shi na ƙyale shi. Kin ga kuwa ai lokacin ai ba ni da hankali. Da yanzu ne yanda na mallaki hankalin kaina ba sai na ja gulafa ba sannan in sauke kansa in ɗiba auduga in cusa masa a baki.
Ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan gatan Allah kenan.
Amma kuwa dan Alo ka san yanzu ka fara burge ni sosai kuwa.
To saboda me?
Dan saboda na ga soyayya da kai riba ce. Babu wanda ya isa ya nuna min yatsa a garin nan.
Kai.
Amma sai in har ka sa Zakir ya janye ƙudurinsa a kaina.
Ki kauda da wannan maganar. Ai da abin da kika riga kika faɗa kin san an riga an kauda wannan babin. Ya kamata ki gane haka.
Dan Allo na san ka ne, ban da kisa.
Ina mai tabbatar miki sai wannan ustazin ya zo ya duka a gaban ki ya baki haƙuri. Kawai ki sha zaman ki huta.
Shi yasa nake ƙara son ka, jarumina.
Durin wannan kai. La haula fi sha'atillahi bura uban nan kai. Kai kuram uban na shuwaki a tunawa a biya in ci na wani sai kiyamar Allah. Gaba yi ka da mai nawa tabariya ko nawa take a kwan a tsaye. Ni mai kura mai jama'a mai damusa a bayan ɗaki. Ni na Ladidi in akwai uban da ya isa ya hana ya zo ya tinkaran gaba da gaba ɗan bura uban nan. Ki jira ni a gida.
Mun taɓa artabu da ɗan allo wata rana akan Ladidi.
Wane ne kuma ɗan allo?
Wani fanɗararren hatsabibi ne a ƙauyenmu. Ni fa ina ga samun irin wannan ko abin ne sai an tona wallahi.
Dan ƙari shi ne kuma ka iya faɗa da shi baka ji tsoro ba?
Ladidi fa aka ce miki. Ni fa ina ga har yanzu hoton surar soyayyar na Ladidi da Ladidi bai gama bayyana a idon ki ba ko?
Na fahimci yana tsananin santa.
Ranar da muka yi zage-zage da ɗan allo, na ji tsoro, amma da ya gargaɗe ni kar in ƙara kiran sunan Ladidi, na gwammace gwamma in rasa rayuwana don aikata abin da yake buƙata.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi. Da ki so ni kar da na koka, ki daure ki tanka akan ki na kwashi duka. Na kasa yin taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miƙa, ga suna miƙa. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi. Ki za ki ba ni maganin ciwon da ke a zuciyata, ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata. Dama ki ware lokacin da za na gan ki sahibata, da za ki ba ni tabbacin aure don Allah sahibata. Na rasa yadda zan yi, ina ta ƙani ƙayi, kuka akan kinayi, komai kike so zan yi, da kyau da za ki duba, da hankali yar baba, begen ki ban tsaya ba, ga gaibu ban sani ba, ko za ki zauna da ni, ko za ki ban magani, ko za ki rayu da ni, ko za ki zauna da ni. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na duka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani, a kowace masana'anta, ko ta gwamnati ko mai zaman kanta, akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka, Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yaren.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallahi. A ina ta ci guba?
Kai macuci ne, azzalumi. Na yarda da kai, a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki, in kin fita break, na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Ah! Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankalinki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami mace a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san 'yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo, Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri, Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id, Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.